قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها ليصبح هم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wanda littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaj mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 33 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 11 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan 8, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu domin ɗora wannan karatu mai albarka. Idan ana tare da Musa tun da ya gabata, mun ji haƙƙi na tara daga cikin hukuk da muke karantawa daga cikin haƙoƙi a musulunci. Mun ji haƙoƙin maraya a musulunci da irin abin da musulunci ya yi gargaɗi da kuma faɗin narko, musamman ga wanda suke cutar da maraya ko cin dukiyarsa. A yau insha Allah za mu tashi haƙƙi na 10 daga cikin hukuk da muke karantawa, min huquqi du'afa'i wal fuqara'i wal masakin. Daga cikin haƙoƙin masu rauni, ad-du'afa su ne jam'u da'if. Da'if shine mufrad, ma'ana wanda yake mai rauni, to jam'in shine du'afa. Wal fuqara su ne talakawa, shine jam'u fakir, fakir guda ɗaya. Wal masakin da kuma miskinai. Miskin ma'ana miskin shine wanda yake mufrad ɗinsa. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. An yi magana akan sinfin mutane ɗin nan da ake bawa zakka. To sai aka ce innamal fuqara, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Faqiri shine wanda yake a faqiri wanda yake la yamkutu la yamliku quta yawmihi. Fukara kenan, wal masakin. Kaga an fara faɗan wanda yake fukara, wanda suke da kololuwa, su ne mutumin da bai mallaki abincin da yake na cin yau ba da na gobe, ba shi da komai, shine fakiri. Wal masakin, miskinai kuma su ne wanda suke talakawa, suna da abincin to amma baya iya isassu. Ta iya yiwuwa ana samun abinci, za a iya samun na yau da na gobe ba na jibi, ko akwai na yau ba na gobe. To wannan shine masakin, ba kamar yadda mutane suke ɗaukar miskini shine wanda yake da nakasa ba, ba lallai shine miskini ba. A Najeriya yanzu a yawanci duk miskinai ne ko? Eh, suna buƙata za a iya ba su ko? Za a iya ba su taimako. In dai ba za ka ajiye abincin shekara guda ba, ai miskini ne kai ko? To za a iya baka taimako karɓa. To amma kai ma sai ka duba gani in kana da shi sai ka ba wanda ba shi da shi. Kada ka kana abin nan tsoron talauci ka ce to bari in karɓa in ajiye. Baka san gobe me za ta yi ba. In kana bayarwa baka aiki. Mai ciyarwa kullum daga darajarsa ake da kuma samun falala.
In kana yi, kana bayarwa, kana cewa sai Allah ya taimake ka, amma in ka kankame ka riƙe, kamar yadda ake halin yanzu, mutane suna ganin ash-shaytanu ya'idukum bil faqra wa ya'murukum bil fasha. Shaytan yana muku alƙawarin talaucewa in kun ciyar da dukiyar ku ko kun yi taimako, amma yana umarta ku da alfasha. Duk wani abin da yake saban Allah wanda ba abu ne wanda yake mai kyau ba, za a kashe kuɗi a yi komai. Amma aka ce addini ko taimakon talakawa da mabukata, za ga ana ta nokewa. Shi shedan yana cusa ma, in ka baya za ka talauci, in ka baya za ka talauci. Bai san wannan gata ba ne yake wa kansa. Duk mai bayarwa Allah baya hana shi. Allah ya alƙawarin cewa duk wanda yake cewa yake taimako, shi ma Allah zai taimake shi. Ya bani adam, ma'ana ya bani adam, an fi kun fi kalik. Ya kai dan adam, ka ciyar sai a ciyar da kai, ka bayar sai a baka, ka yi taimako sai a taimake ka. To shine daga cikin haƙoƙin da'ifai, masu rauni da talakawa da kuma miskinai. Ihtamman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biddu'afa'i, annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmantu, ya ba da muhimmanci ga wanda suke masu rauni, allazina la mala lahum, wanda ba su da dukiya, wala ashirata, sannan kuma ba su da dangi. Kaman Abu Huraira radiyallahu an, mun karanta a baya cewa yana daga cikin ahlus sufa, wanda suke su a masallaci suke kwana, ba su da kowa, ma'ana ba su da iyali, ba su da dukiya, ba su da komai. Abinda aka kawo annabi na kyauta da sauransu sai a aika musu su yi amfani da shi, saboda fakirai ne, ma'ana talakawa ne sosai. Da aka ce la yas'aluna nasa ilhafa, ta'rifu, ma'ana ta'rifuhum bisimahum, la yas'aluna nasa ilhafa, zaka san su da alamomin su, ba sa taɓa tambayar mutane ta hanyar naci, duk da ba su da shi. Ba menene la ma'ana ta'rifuhum bisimahum, zaka san su da alamomin su. Wasu malamai suka ce ana ganin su zaga alama ta yunwa a tare da su, saboda yanda ake suke buƙata, ko a ga a jikin kayan su ma suna buƙatar taimako, suna buƙatar agaji, suna buƙatar da sauransu. To kai ba sai an gaya mu. To saboda haka irin waɗannan ba za su iya cewa wane yi mun ba, wane taimaka mun, saboda suna da kamewa, suna da kamewa, ba za su iya tambaya ba. To su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya himmantu da wanda suke masu rauni, waɗanda ba su da dukiya, wala ashirata, ba su da dangi. Fakana yaqbalu min muhsinihim wa yatajawazu an masiihim. Annabi sallallahu ya kasance yana karɓa daga mai kyautatawa daga gare su. Ma'ana duk wanda ya zamto ya kyautata abu, to za a karɓi wannan abin da yake ya kawo ihsani. Kamar misali kyauta, annabin aka masallarsa yana karɓar kyauta, baya cin sadaka, haramun ne su ci sadaka shi da ahalinsa gaba ɗaya, domin yana daga cikin a ƙazarin nas, ma'ana dattin mutane ne. Annabi shi baya karɓar sadaka, baya cin sadaka, da dukkanin ahalinsa da iyalansa da sauransu. Duk wanda suke Ahlul Baiti ba sa cin sadaka. Wata rana Barira, baiwar Nana Aisha radiyallahu anha, to tana dafa, maza Allah sallallahu sai ya shigo gida. Da ya shigo gida sai ya ga tukunya tana ta tafarfasa, nama yana ta zabalbala. Saboda haka sai ya shiga gida, ya shiga ɗaki. To sai aka kawo masa gurasa da sauransu da mahaɗi, sai ya ci. Sai ya ce, shin ban ga tukunya da nama yana zabalbala ba? Me yasa ba a zuwan naman ba? Sai aka ce ai na Barira ne, kuma ita sadaka aka kawo mata, kuma kai baka cin sadaka. Sai ya ce ai ita aka ba sadaka, mu kyauta za ta ba mu, na haka aje a ebo shi ko a ebo a bata. Saboda in an bata ita sadaka, manzala kuma a matsayin kyauta za ta bar shi, sai amfani da shi. Saboda haka sai ya ce wannan shi ne sadaka a gare ta, mu kuma kyauta ne a gare mu. Saboda haka sai aka tabbatar da wannan. To wannan kaga yana daga cikin yanda mazala yake karɓa daga masu kyautatawa daga cikinsu. Wa yatajawazu an masiihim, sannan yana kau da kai daga wanda suke sun munana, wanda suka yi mummunan aiki, suka yi kuskure, to sai ya kau da kai daga gare su, ya musu afuwa. Wa yas'a fi hawaijihim, sannan kuma yana kai komo a cikin bukatunsu. Duk wani mai buƙata, manzan Allah ƙoƙari yake ya ga ya biya mai bukatarsa. Za a kawo kyauta mai yawa a majalisin da manzan Allah yake zaune da sahabbansa, amma ba ta shiga gidansa, a nan za a rabar da ita. Wata rana an yi sallah, sai a ga manzan Allah sallallahu alaihi da gaggawa ya sauri ya shiga gida, aka firgita ma, aka ɗauka ko wani abu ne. Sai ya shiga gida, sai ya ce ai ya tuna wani dirhami ne Da ya ajiye shi baya so ya kwana a gidansa bai ba da shi ba. Ya ce baya barin abu ya kwana a gidansa sai dai abin da zai biya bashi da shi. Amma a ajiye wai dan gobe da jibi ba a ajiye ba. An san Allah zai yi, Allah zai bayar. Saboda tsananin kyauta, saboda kyauta wacce take ta wuce tunanin ɗan adam. Aka ce misal rihil mursala, manzo Allah kyautarsa kaman kwatankwacin iska ce wacce aka aiko ta, guguwa, iska wacce ta yi mai ƙarfi, ka gabata da control, in ta zo kawai baya ba take, iska ce wacce take kawai. To haka kyautar manzo Allah take, baya ƙayyadewa, baya tsoron talauci, in zai baka sai ya baka da yawa. In shanu ne, in awa, in mai yake da suna ibil ne, raƙuma ne, sai ya baka 100. Yanzu akwai wanda ya bashi 100, ya sake zuwa aka bashi 100, ya sake zuwa aka bashi 100. Ya ta mamaki, ya je musulunta ma da sauransu, da ya kirawo danginsa da ahalinsa gaba ɗaya suka zo suka musulunta dalilin kyautatawa. To shine abin da ake nufi wa yas'a fi hawaijihim, yana kai komo a cikin bukatunsu, ko bai da shi zai ce sai da na Abubakar a samu a bawa ne, ko a je a nemo bashi a bawa na buƙatar da yake da ita. Saboda manzo Allah ba a taba kyautar, ba a taba tambaya sai ya ci bai da shi. Ba za ka taba tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce yi min kaza ya ce babu ba, ko bai da shi sai yayi ƙoƙarin ya samu, ko bashi ne an baka kai wanda kake da wannan buƙata. Sai ke cewa wa yarfa'u anhum ad-durra, sannan yana ɗauki abin da yake abin cutarwa daga gare su, su wannan du'afa wal fuqara wal masakin din kenan. Sannan wal aza da abin cutarwa, walau bi kalimatin tubghiduhum, ko da kuwa da kalma ce da za ta bata musu. Manzo Allah baya yi duk abin da zai zamto wani abu da zai faɗa wani ya so su zuciyarsa ta ɓaci ko ya samu baƙin ciki da damuwa, manzo Allah baya yi duk abin da yake na cutarwa. A durra ko kamar cutar da za ta samu mutum a jikinsa to zai ɗauki ta, ko kuma abin da yake aza ɗin da Allah ya ce lan yadurukum illa aza, ba za su taɓa iya cutar da ku ba ta hanyar a jikinku su cutar da ku ba wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka. Wallahi yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. To saboda haka sai aka ce illa aza, sai dai cutarwa ta baki, su gaya muku baƙaƙen maganganu, su zage ku, su la'ance ku, su ce kaza, su ce mahaukata ne, su ce kaza, wayancan shashashin, ko su ce kaza, duk da irin wannan azabin da suke yi. Kuma ita magana ai ba ta cutar da mutum, dan an gaya ma magana ai ba za a ganta a goshin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Ba za a ganta a jikinka ba ko wanda ya faɗa ya riga ya faɗa, ba za ta wani tasiri a gare ka ba. Saboda haka sai aka ce manzo Allah yana ƙoƙari ya ɗauki abin da yake cutarwa, abin da yake cuta daga gare su, ko da da kalma ce wacce in ya faɗa za ta ɓata musu, ba zai faɗa. Fa an Aiz bin Amrin, hadisi daga Aiz bin Amr, anna Abu Sufyan, haƙiƙa Abu Sufyan min uzama'i Quraish, yana daga cikin manya-manyan Quraisha shugabanninsu. Saboda haka marra ala Salman al-Farisi, ya wuce ta wajen Salman al-Farisi. To sai ce wasu Suhaibin Rumi da Suhaibin Rumi wa Bilal al-Habashi da kuma Bilal al-Habashi. Wa kanu min al-abidi, sun kasance daga cikin bayi, wal fuqara da talakawa. Faqalu, sai suka ce wallahi ma akhazat suyufullahi min unqi aduwillahi ma akhazaha. Saboda haka da suka faɗi kalma cewa lallai an samu abin da yake ta kubba da aka cira ko aka gabatar da su a wuyayen wanda yake maƙiyin Allah, an yi abin da aka yi, an yi abin da aka yi. To saboda haka faqala lahum Abubakar Siddiq, Sai Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce da su, a taquluna haza li shaykhi Quraish wa sayyidihim? Shin yanzu kuna faɗar haka ga wanda yake malami ko shugaba wanda yake na Qurayshawa, wanda yake tsohon cikinsu, babban cikinsu da kuma shugabansu, kuke gaya haka? Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bima qalu. To sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin abin da suka faɗa. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi, ya Ababakar, la'allaka a gadabtahum? Yace ya kai Abubakar, ta iya ka bata musu rai ko? La in kunta agadabtahum laqad agadabta rabbak. Yace haƙiƙa idan ka bata musu to ka bata Ubangijinka. Ubangijinka yayi fushi, in dai har sun yi fushi to Ubangijinka yayi fushi. Saboda suna da rauni, wanda suke ta bayi ne da kuma wanda suke talakawa. To sai ci ka bata musu ne, in dai ka bata musu sun samu damuwa da abin da yake bakin ciki, to Ubangijinka yayi fushi dalilin wannan. Sai Sayyidina Abubakar ya garza ya fa atahum Abubakarin, sai Sayyidina Abubakar ya je musu. Faqalu ya ikhwata agadabtukum? Yace ya ku yan uwana, na bata muku rai ne? Abinda na faɗa ya bata muku? Qalu la, sai suka ce a'a. Suka ce ya gafirullahu laka ya akhi, Allah ya gafarta maka ya kai dan uwan, ya dan uwa. Saboda haka wannan muhallin shahid abin da yake nufi shine yadda manzo Allah yake ba da muhimmanci ga wanda suke talakawa da bayi ma wanda ba su da yanci. Ba a mun karanta a baya idan ba ku manta ba, daga cikin haƙƙin huquqi, ma'ana huquqil khadam, haƙoƙin wanda suke masu hidima, 'yan aikin gida, su ma duk mun ji haƙoƙinsu, dan suna aiki a ƙarƙashin mutum bai kamata mutum ya wulaƙantar da su ba ko ya tozarta su. Duk mun ji wannan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'atha akbara madfu'in bil abwabi law aqsama ala allahi la abarrahu. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam da yawa, su da yawa wanda yake ash'atha, mai gizo, mai cikurkuɗaɗɗen gashi, za a gan shi gashinsa ya cikurkuɗe, wala Allah baya kula ma, ba shi da tsafta, ko za a gan shi da ba wani kaya yake sa mai kyau ba, ash'atha kenan. A gabara mai kura, madfu'in bil abwabi, wanda ake barinsa a ƙofa. Su waye ne? Za a ringa barinsa a ƙofa an yaje waje saboda ba shi da wani matsayi. In ya je cikin manya sai dai a bashi a can bakin ƙofa, a ƙasa da sauransu, saboda ba shi da wani muhimmanci su a wajensu. Su manzo Allah yake cewa law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa ga Allah, wallahi Allah sai ya kuɓutar da shi. Yace wallahi yau sai an yi ruwan sama, to sai an yi wannan ruwan sama, saboda Allah ba zai sa ya kafara ba ko ya rantsuwa wacce take ba ta faru ba. Akwai su da yawa a cikin mutane. Shi yasa ka dinga mu'amala da mutane mu'amala mai kyau. Wani in yi maka baki zai kama ka, yana cewa Allah ya isa, ko Allah ya biya mu haƙina, ko ka je ka gani. To wannan kalmar da ya faɗa ka guje ta. Wani bakinsa yana faɗa, in alkhairi ne ma ya roƙa maka ya ce Allah maka albarka ko Allah ya saka maka da alkhairi, to shikenan sai ka ga Allah ya karɓa. Da yawa ba gane su ake ba, kamar yadda aka faɗa, wani ma ba a ba da muhimmanci a gare shi a cikin mutane, ba shi da wani kima, ba wai a karatu ba ne, ba wai a matsayi ba ne, ba wai a kuɗi ba ne, baka san me yake tsakaninsa da ubangijinsa ba. Akwai wata ibada da yake wacce Allah ya yarda da ita, Allah yana son abun, ya zamto waliyin Allah, makusancin Allah wanda Allah yana son shi. To da zara ya ce maka yi kaza, ko in ya ce Allah ya biya maka buƙatar kaza, sai ga Allah ya karɓa. Saboda haka sahabbai Uwaisul Qarni an samu wannan da manzo Allah ya ce in kun gan shi ku ce yi muku addu'a. Suka yi ta neman sa wannan bawan Allah wanda shi mujibu da'awa ne, in dai addu'a ana amsawa. Manzo Allah ya ce in kun haɗu da shi ku ce mu addu'a. Wanda kaga manzo Allah shi ne kan katko, to amma saboda tawadu irin nasa Allah ya bashi da ya gama mutane suna neman sa sai ya gudu ma ya bar abun nan aka neme shi aka rasa. To akwai irin su. Saboda haka mutum ya yi addu'a ba laifi ba ne ya ce a taya shi da addu'a, wanda yake kyautata zato wani a taya mu da addu'a, ba wai a yi mana addu'a ba, kai ba za ka yi ba, ko ka yi addu'a sannan a taya ka da addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
Ujibu da'awatad da'i idza da'an. Idan mai tambaya mai roƙo ya tambaye ka game da ni, inji Allah, to hakika ni fa ina kusa. Ina amsa kiran mai kira, ina amsa addu'ar mai addu'a lokacin da ya kira wani. Kowa zai iya roƙa Allah ba shamaki. Ba abin da zai shiga tsakaninka da Ubangijinka. Kana da wata buƙata, ma'ana ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai baka insha Allah. To saboda haka sai manzo Allah yake cewa rubba ash'as akbar madbu'in ma mana madfu'in bil awwabi law aqsama ala Allah la abarru. So da yawa wanda yake mai gizo, mai kura, wanda ake ajiye shi a bakin ƙofa, wanda ake barinsa a bakin ƙofa, da zai rantsuwa ga Allah, da Allah ya kuɓutar da shi akan wannan rantsuwar tasa, ko dai abin alkhairi ko kuma na sharri. Daga cikin a lokacin sahabbai ka karanta a cikin Riyadu Salihin akwai kisa da aka kawo, to wani bawan Allah ya zalunci wani sahabi, ya ce to Allah ya isa, ka je za ka gani. Ya ce to insha Allah sai ka yi mutuwar wulaƙanci. Ya gaya masa, ya ce Allah ya ba shi tsawon shekaru sannan kuma ya zamto ya sha wahala. To sai Allah ya ba shi shekaru masu tsawon wannan bawan Allah. Allah ya sa ya daɗe a duniya, ya makanci, ya dinga shan wahala, ya dinga shan wahala, ƙarshe ya zo ya faɗa rijiya ma ya mutu. Dalilin makanta baya gani. Ya zo ya faɗa, ya ce lallai in yana cikin yawo sai ya ce lallai addu'a wani ta kama ni, addu'a wani ta kama ni. Haka ya dinga yawo yana nadama, yana tuna da sauransu. Saboda haka sai da ya zo bakin rijiya ya faɗa ma bai sani ba, ana ya halaka. Dalilin addu'ar da ya yi wannan, ma'ana wannan sahabin ya masa. Saboda haka zalunci ko abin da yake abu mara kyau ba shi da kyau, ba abu ne wanda yake ya dace ba. A cikin mun sha ba da kissa ta littafin Alkaba'ir, babun azul, babun zalunci, Imam Zahabi ya kawo wani bawan Allah, mun sha bayarwa, ba sabuwar kissa ba ce. Ya zo ya fito, bawan Allah ne yake ya fito kamar halin da ake ciki yanzu, ya je ya yi fafutuka, yana ta nema, yana ta nema ya samu abinci wanda zai kawo iyalinsa. To yana cikin tafiya sai aka yi sa'a sai ya samu wani katon kifi ya kama shi. Guda da ya kama kifi yana murna zai to ya kawo gida ai amfani da shi. Sai ya haɗu da wani bawan Allah a hanya, ya ce ya kai bawan Allah, wannan kifin nake so ka sai min da shi. Ya ce ni ba zan siya ba, amfani zan yi da shi a gidana. Ya ce dole kai sai ka siya min ma. Ya ce ana dole ne. Sai ya ce kai ƙarshe ma ba ma siya zan ba. Ya ƙwace kifin, ya zame shi, ya dake shi, ya tafi da kifi. Ya ce to shikenan ka je, Allah ya isa, Allah ya saka. To haka sai ya ce to shikenan, shi ya je aka yi rawan kifi ma a gidansa ya manta. Bayan wasu shekaru yana zaune sai ya ji ƙaiƙayi a hannunsa, sai ya ɗan sosa, sai ya ga hannun ya fashe. Sai ciwo ya ci gaba da ci, ya kama ɗaya ɗan yatsa na kusa da shi, sai ya kama ɗaya ɗan yatsa na kusa da shi, sai ya je asibiti. Aka ce a hannu ya lalace, sai aka datse nan hannun, sai ya ci gaba da ci, aka datse nan hannun, ya ci gaba da ci, sai aka datse iya nan hannunsa, sai ya koma hannun abin nan, ya fara cin hannunsa na hagu. Sai hankalinsa ya tashi a daidai wannan lokaci, sai ya ce kai, anya ba wani abu da ne kuwa? Sai ya ta tunani, ya ta tunani, an daɗe an yi shekaru masu yawa. Sai ya ce eh, akwai wanda na taɓa zalunta kuwa, na ƙwace masa kifi shekara kaza da kaza da kaza. To sai ya dinga bazuwa cikin kasuwanni, duk inda yake taron mutane yana ta nema ina wannan bawan Allah da na cinye masa kifi shekara da kaza da kaza, na zalunce shi, ya zo zan ba shi haƙƙinsa, zan dawo masa da haƙƙinsa. Bayan ya sha wahala yana ta nema, to sai ya zo ya yi sallama wajen wani mutum. Shi bai gane shi ba ma, saboda yadda ya canza ga hannunsa an yanke hannunsa, sai da aka yanke ɗayan ma shi ma gaba ɗaya. To sai ba shi labari ce ya kai wani, za ka iya tunawa shekara kaza da kaza da suka wuce na taɓa ƙwace maka kifi da sauransu? Ya ce eh, ni ne. Sai ya fashi da kuka saboda tausayi, yanda ya ga ya canja yanayi, ya sha wahala, cuta ta kama shi, duk an yanke hannayensa guda biyu, ta fara cin kirjinsa ma wannan cutar, tunda sai da aka yanke na dama aka yanke na hagu, don gulmi gaba ɗaya, kirjinsa ma ya fara ci. To sai ne hankalinsa ya tashi a wannan lokaci, sai ya ce ka yafe mu, ka yafe mu. Ya ce ya yafe masa. To daga lokacin yake cewa ya kai bawan Allah, kake zalunci. Duk wanda ya gani sai ya ce kake zalunci, kake zalunci. Dalilin wannan sai ya zamto ya samu izina, ya ɗauki darasi.
To saboda haka akwai irin wannan, wani ko bai buɗe baki ya ce Allah ya isa ba, in ka zalunce shi ba za ku kwana lafiya ba. Dalilin zaluntarsa Allah ya gani, Allah yana kishinsa, Allah yana kishin bayinsa, musamman masu takawa. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harf. Haka annabi ya faɗa, ma'ana Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi, wanda ya adawa da gaba da ƙiyayya da masoyina, to lallai ya nemi fito na fito ni da shi ne mi yaƙi, kamar ka ɗebo makamai ne ka ce za ka yaƙi da Allah. To haka abin yake, duk wanda ya ce zai yi faɗa da wanda yake fada Allah, wanda Allah yake kusa da Allah, kamar ka zo ka ce za ka yi faɗa da Allah ne, ka yaƙi da Allah, to ina za ka kai labari? Wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawlu shay'in idza aradna an naqula lahu kun fayakun. A cikin jango annahar. To kaga kun fayakun ne al'amarin Allah subhanahu wataala. Duk wanda kaga yana abin da ya ga dama, ƙyale shi akai. Istidraji ne, cikin sakanni za a gama da kai. Fir'auna me bi ba, ba irin ta'addancin da bi ba, irin barnar da bi ba, aka bar shi sai da Allah ya tashi kama shi, ya ga ba mafita, ba makawa, ba matsira, sai yake cewa ya yi imani da irin abin da bani Isra'il suka imani da shi. Aka ce sai yanzu ka bata kanka lokaci. Ko al'ana wa qad asaita, mai ma'ana wa qad asaita qabla wa kunta minal mufsidin. Ka kasance ka yi sabo, ka yi barna, ka yi waye, sai yanzu aka tuba? Ba magana wannan karɓar tuba. Lokacin da tuba ka zo mutuwa, za a zare makoshinka, ma'ana ranka daga makoshinka, ka ce za ka tuba, sannan babu tuba. Za balagatul hulqum kenan. Idan rai ya zo makogwaro, dab da za a zare, ka ce na tuba, inni tubtu la'ana, na tuba yanzu. Walaysat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu la'ana. Ko Allah ya ce babu tuba lil ladina ya'maluna sayyi'ati, wanda suke aikata munanan ayyuka, munanan ayyuka, sai da hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai da mutuwa ta halatta wa ɗaya daga cikin sai inni tubtu la'ana, na tuba yanzu, na tuba yanzu. Ya tabbatar ba zai tashi ba, ya tabbatar mutuwa, sai ya ce Allah na tuba yanzu. To aka ce babu tuba ga irin waɗannan mutane. Walal ladzina yamutuna wa hum kuffar, da kuma waɗanda suka mutu suna kafirai. Duk wanda ya mutu yana kafirci, to ba magana karɓar tubansa, zai dawwama a wutar jahannama har abada, ba zai fita ba. Wannan ba ƙaramin musiba bace da bala'i. Ko shi yasa mutum ya ta gode wa Allah, sannan ya ta addu'a akan musuluncin da yake cikinsa, ba ƙaramin daraja bace. Ko baka da komai, wannan musuluncin daraja ce. A ce ka rayu akan rayuwa, ma'ana a cikin musulunci, kai ta addu'a Allah ya sa ka mutu akan musulunci ba tare da ka zille ka yi ridda ba. Haka cika akan musulunci, to ana kyautata maka zato, duk saɓonka zai zo da sauƙi in dai akwai musulunci, babu shirka. Yana daga cikin rahama Allah, aka ce dan adam da zai zo da cikin ƙasa na zunubi, tun daga ƙasa zunubin sai ya toro har sai da ya taɓo sasannin sama, duk zunubinsa ne ya cika ƙasa, to bai taɓa shirka da Allah da komai ba. To Allah ya ga dama, in ka je alƙiyama sai a ce wannan zunubin duk ya koma lada, an yafe ma, duk an juya su sun koma lada, ka shiga aljanna saboda baka taɓa shirka. Shirka ita ce illa, ka mutu kana shirka, to wannan ba a inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ba ya gafarta a shirka da shi a mutu a kai. Amma wanda zai tuba, kafiri ya zo ya ce na musulunta, na dawo musulunci, shikenan. Al-islam ya ji kuma ma kana qablahu. Musulunci yana kankare abin da yake kafin sa. Duk ta'asar da mutum yi, duk barnar da mutum yi, in ya ce na dawo musulunci yau, duk an goge shi, an wanke shi, salin alin zai shigo, a wanke zai shigo musulunci, duk an wanke zunubinsa. Wancan abin da ya shi kenan an yafe masa. To haka musulunci yake, daga cikin darajar musulunci. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimu ashabahu anna al-mala wal wajahata al-ijtima'iyyata wal manasiba al-marmuqata la tu mana la tudfi ala al-insani fadlan la yastahiquhu. Manzo Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana koya wa sahabbansa cewa ita dukiya da wani matsayi da ake da shi a ijtima'iyya, ma'ana society, mutum yana da wani matsayi, a ce gwamna ne Ko shugaban ƙasa ko ciyama ko sanata ko waye. To ya nuna musu cewa da wal manasiba, da duk wani abu da mutum yake da shi ko wani matsayi marmuka wanda yake mai daraja ko kuma wanda yake yana da wannan matsayi, to la tudfi alal insani fadlan la yastahiqu, baya janyo wa mutum abin da yake wata falala wacce bai cancance ta ba, saboda wani matsayi da yake da shi ko wata dukiya ko wani matsayi da yake da shi a society ko kuma wani abin da yake ana ganin girmansa a cikin society, to wannan ba zai sa a bashi haƙƙin da bai cancance shi ba. Wa annal fuqara wa qillatal mal wal wadahi ko wal jahi la yaslubu al insana sharafan yastahiquhu. Aka ce haƙiƙa wa annal faqra ne haƙiƙa shi talauci, wal qillatal mal da ƙarancin dukiya, wal jahi da rashin matsayi, la yaslubu al insana sharafan yastahiquhu, ba zai kore wa mutum wani matsayi da ya cancance shi ba. An gane ko? Su waɗancan na farko wanda suke da wanda suke ma'abota matsayi a cikin mutane da girma da mulki, to wannan ba zai sa a ba su haƙƙin da ba su cancance shi ba. Sannan wanda yake saboda talauci ko ƙarancin dukiya ko saboda ba kowa ba ne ba shi da matsayi, wannan ba zai sa kuma a tauye a mana a tauye haƙƙin da ya cancance shi ba. Za a ba shi haƙƙinsa kamar yadda kowa yake da haƙƙi. Faqad marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ashabuhu. Haƙiƙa wani mutum ya wuce ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tare da shi akwai sahabbansa a lokacin. Faqala lahum, sai ce da su, ma taquluna fi hadha? Manzo Allah ce, me za ku faɗa game da wannan mutumin da ya wuce? Mutum ne suna zaune da sahabbai, annabi suna zaune da sahabbai, sai ce wani mutum ya zo wuce, menene matsayin wannan mutum, me za ku faɗa game da shi? To saboda haka faqalu, sai suka ce haza rajulun min ashrafin nas. Suka ce ai wannan mutum ne daga cikin maɗaukakan mutane, daga cikin mutane masu daraja. To sai bayan wannan sai suka ce haza wallahi hariyun in khadaba an yunka. Suka ce wannan da kuke gani tabbas ne in ya nemi aure za a bashi, saboda mutum ne tsaf aka ga ya wuce cikin yanayi mai kyau, cikin shiga mai kyau. Suka ce yana daga cikin manya-manyan mutane, in ya nemi aure za a bashi. In dai abin da na zahiri ne na shiga mai kyau da kuɗi da sauran, in ya nemi aure za a bashi. Wa in shafa'a yushaffa, idan ya nemi alfarma za a yi masa alfarma, ko ina ne ya ji za ya nemi alfarma za a yi masa. Wa in kala, in ya faɗa kuma an yi sama za a saurare shi, saboda matsayinsa da girmansa, duk abin da zai faɗa ko ya nemi mutane zai musu magana za a saurare shi. Fasakatan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai annabi ya shiru bai ce musu komai ba. Summa marra rajulun min fuqara'il muslimin, sannan sai ga wani mutum kuma ya sake zuwa ya wuce daga cikin talakawan musulmai. Faqala, sai ya ce ma taquluna fi haza, me za ku faɗa game da shi kuma wannan da ya zo ya wuce yanzu? Qalu, sai suka ce haza hariyun in kaɗaba Allah yunka, Allah yunka. Suka ce wannan dai tabbas in ya nemi aure ba za a bashi ba, tunda a sha'asa ne a gaba ko wanda yake ya kuma yi ba shi da komai. Suka ce tabbas wannan ba shi da matsayin ya nemi aure a bashi. Wa in shafa'a Allah ya shafa, in ya nemi alfarma ba za a yi masa alfarma saboda ba kowa kowa ba ne. Wa in qala la yasma, in ya faɗa ba za a saurare shi ba, in ya magana ma ba mai sauraron sa. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa anil faqir, game da mai wannan talaka. Bai magana akan wancan mai matsayin da ya wuce ba, sai dawo abin da ake so a karantar da su akan wannan talakan da ya wuce, ya ce haza khairun min mil'il ardi misla hadha. Yace wannan da kuke gani shine mafi alkhairi fiye da cikin ƙasa, fiye da wancan. Alkhairin sa ya fi cikin ƙasa an ba ku kwatanta da wancan wanda ya wuce. Ba a talauci abin yake ba, a alkhairi da nagarta. Shi wannan gashi a zahiri tsaf tsaf, shiga mai kyau da yanayi mai kyau, sun ce in ya nemi aure za a bashi, in ya nemi alfarma za a yi masa, in ya yi magana za a saurare shi. Shi kuma wannan ya zo ya wuce buzu buzu, suka ce kai wannan in ya nemi aure ba za a bashi ba.
In ya nemi alfarma ba za a yi masa. In ya zamto zai magana ba mai sauraron sa. To sai ya ce wannan da kuke gani shine mafi alkhairi fiye da wancan, fiye da cikin ƙasa, alkhairin da yake tsakaninsu. Saboda me ake duba? Alkhairi da nagarta da tsoron Allah ake duba. Kaga a matsayinsa na talaka ma'auni shi Allah inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi girma da karamci a wajen Allah shine mafi tsoron Allah ku. Daga kowace kabila yake, daga kowane gari yake, daga kowace ƙasa yake, ba ruwan Allah wanda ya fi kowa tsoron Allah ko mai kuɗi ko talaka. Saboda haka sai ya zamto ya fi daraja a wajen Allah. Idan talaka ya ji tsoron Allah ya yi aikin alkhairi, to su ne sahun farko-farko a shiga aljanna. Manzo Allah ya leƙa aljanna, an nuna masa aljanna, sai ya ga mafi yawan su talakawa ne. Ko saboda ai su talaka me suke da shi wanda za a yi musu hisabi, amma mai kuɗi sai an ce sai an nemo dukiyarka, ina ka samo ta, da ka samo mai kai da ita ka kashe, za a yi ta bi saboda ya tara miliyoyi ko tiriliyan da sauransu, sai an ta bibiya fa. Habasa, ma'ana an tsare wanda suke masu kuɗi, ba za ka taɓa shiga aljanna ba sai an gama yi maka hisabi akan dukiyarka. Ko da za ka shiga sai ka daɗe. Su amma su talaka shaf shaf ko sai a gama, sai a ce su shige aljanna. To su kuma masu kuɗi sai a yi ta bibiya, a yi ta bibiya, a yi ta bibiya, a yi ta screening. In ka ci to za ka shiga cikin wannan aljanna. To saboda haka kowanne yana da falala in ya bi hanyar da zai samu falala ɗin. Shi talaka kar ka kare a cikin wahala a duniya, ka sha wahala ka je aljanna kuma jikinka ya gaya maka, ko a nan ka sha wahala can kuma ka je aljanna kuma jikinka ya gaya maka, kaga an yi asara ko asara kan asara kenan. Allah yake cewa a cikin hadisi wanda wasu mutane ne wanda Allah ya kai mana Allah zai musu azaba mai raɗaɗi. Na farko Allah zai musu azaba mai raɗaɗi, sannan zai zamto ba zai kalle su ba a ranar kiyama kallo wanda yake na rahama, ba zai ji kansu ba, ba zai masa rahama ba. Sai aka ce ai sun taɓe, sun yi asara. Daga ciki akwai ailun mustakbir, talaka wanda yake mai girman kai, ko ba ka da komai ko amma kana girman kai. To me za ka yi wa girman kai? Ai shi girman kai yana kasancewa ne idan kana da wata falala kamar ilimi ko kamar dukiya, kamar wani matsayi a ce shugaba ne da sauransu. To amma kai baka da komai, baka ajiye komai ba, kana ɗaga mutane kai. To wannan in ya shiga wuta aka ce Allah ba zai kalle su ba kallon rahama, duban su ma ba zai dube su ba, suna da azaba mai raɗaɗi dalilin wannan. To saboda haka in yi alkhairi kaga zai shiga aljanna da wuri, in yi girman kai kuma zai faɗa cikin hatsari. Masu kuɗi su ma muka ce za a yi hisabin dukiyarsu tun daga farkon ta har ƙarshe. An suka ci jarabawa shi kenan za su tsallake su shiga aljanna. Yana ba da zakka, yana taimako, yana aikin alkhairi, yana kaza, ba barna yake da sabon Allah da dukiyar ba. Wasu da yawa dukiyar tana halakar da su, za ta zamto musu nadama, kai zai ma nadama, zai zamto nadama a gare su da asara duniya da lahira. Masu kuɗi idan suka bi aikin alkhairi, ma'ana suka aikin alkhairi kamar lokacin sahabbai radiyallahu anhum sun zo, masu kuɗi ma'ana talakawan sahabbai sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ma'aikin Allah, zahaba ahla dusuru, ma'ana dusuri bi darajatil ula wa na'imul muqim au kama qala. Suka ce ya ma'aikin Allah, ma'abota dukiya sun tafi da darajoji maɗaukaka da kuma ni'ima madawwamiya. Me zami wanda za mu samu alkhairi mu tsere musu? Sai ya ce kowane tasbihi da kowace kabbara da kowane hamdala, duk wannan ladan sadaka za ka in ka ce alhamdulillah, in ka ce subhanallah, in ka ce Allahu akbar. Ku je ku ta yin wannan, za a baku ladan sadaka tunda ba ku da kuɗin yin sadaka da yan tabayi da sauransu. Su suna da shi. Suka ce yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, sannan ko wa yasumuna kama da su, suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwali, suna sadaka da abin da yake dukiyar da Allah ya ba su. Sai manzo Allah ya ce awalaysa Allahu qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, shin ku Allah bai sanya muku abin da za ku sadaka da shi ba? Sai ya ce dukkanin tasbihi sadaka ne, dukkanin hailala sadaka ne, dukkanin abin da yake tahmidi godiya Allah shi ma sadaka ne.
To sai suka ɗauki wannan, suka abinda manzo Allah ya gaya musu, suka je suka riƙe suna tai. Su ma masu kuɗi sai suka ji labari fa ga abin da Annabi sallallahu ya gaya talaka, sai suka ɗauka suna yi. Suka kuma ga ciyarwa, ga azumi, ga salatin Annabi, ko ga hailala, subhanallah, ga Allahu akbar, ga alhamdulillah. Sai suka dawo wajen Annabi suka gargayo da gudu. Talakawa suka ce wannan ƴan uwan namu fa masu kuɗi, abin da ka ba mu a sarancan nasu ma fa sun samu labari, sun ɗauka suna yi, gashi sun tsere mana saboda darajar da Allah ya ba su, kuɗin da Allah ya ba su a duniya, ba sa rowa, suna ta kyauta, suna ta sadaka. Mu kuma ba za mu iya ba, ba mu da kuɗi. Za mu yi azumi, za su yi azumi, za su yi sallah, za mu yi sallah. Ga kuma tasbihin da aka dan ba mu shi ma sun sake karɓa, sun sake ɗauka suna yi. Sai maza Allah ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ai wannan falala Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so. Ga kuɗi ga sallah, ga kuɗi ga azumi, ga kuɗi ga waye ko ana yin wannan, ayi wannan, ayi wannan, sai dai kai haƙuri. Ga wanda yake da kuɗi Allah ya haɗa musu wannan kuma da zuciya mai kyau, sai ga ya samu falalar da ma talakawa ba samu ba dalilin wannan dukiya. To kaga kowanne ɓangare ana iya samun alkhairi dalilin sa. A gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kanta duba da lokaci ya riga ya cin mana, shine wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu ya faɗa a cikin hadisi yake cewa ala ukhbirukum bi ahli aljanna, ya ce ku saurara, shin ba zan ba ku labarin yan aljanna ba? Su waye yan aljanna? Sai ya ce kullu da'ifin mutada'ifin, shine dukkanin wani mai rauni abin raunata, wanda yake mai rauni, yana da rauni cikin mutane. Kaga talakawan kenan ko addu'a faɗin su ne yan aljanna. Sai aka ce lau aka sama ala Allah la abarra, da zai rantsuwa ga Allah da Allah ya kuɓutar da shi akan rantsuwarsa, ba zai rantsuwa a banza ba. Ala wannan an gane sifofin yan aljanna ko su ne duk wani mai rauni wanda ake ganin mai rauni ne a cikin mutane, ba shi da wata mana matsayi a wajen mutane su a tunaninsu, amma kuma yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Da ma zai yi rantsuwa ya ce wallahi sai an yi kaza, ko wallahi fa kaza sai ya faru da kai, to Allah ba zai kunyata shi ba, sai an amsa wannan addu'ar tasa saboda matsayinsa a wajen Allah subhanahu wataala. Ala ukhbirukum bi ahli an-nari, maza Allah ya ce ku saurara, shin yanzu ba zan ba ku labarin yan wuta ba? Sai ya ce kullu utullin jawazin mustakbir. Kaga sifa guda uku kenan. Kullu utullin shi da dukkanin wanda yake galisul jafi, galisul jafi, mai mummunan ɗabi'a, mai mummunan hali, mai kaushin hali, shine utullin kenan. Ko kamar yadda aka ce walau kunta fawwan galizal qalbi lam faddu min hawlik. To kaga mai kaushin hali, mai munanan ɗabi'u, to wannan sifa ce ta yan wuta na farko kenan. Aka ce jawazin, wanda ya zamto fajiri, shine jawaz, mai aikata sabo iri-iri, saboda yana da kuɗi watakila zai yi fajirsin da ya ga dama, ya sha giya, ya yi waye, duk komai zai yi saboda dukiyarsa, jawaz. Sannan mustakbirin, mai girman kai. Ma huwa al-kibr, menene girman kai? Wa zai ba mu ta'arifi da girman kai ko da Hausa? Me ake nufi da girman kai? Eh, girman kai.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Ne mai girman kai?
Girman kai
Mhm.
yin gaskiya ne malamin girman kai. Tunda baka san abu ba,
Eh, ka ba da wani yanki daga ciki. Kin gaskiya?
yauwa, kamar yanzu baka iya abu ba ko kuma baka sani ba, ba ka je a koya ma ba.
Eh,
Kuma kana ganin kama kai kana ganin kama
ka ɗauko hanya yana daga cikin ta'arifin girman kai. Wa zai ba da complete abin da yake ta'arif ɗinsa na girman kai? Wataƙila duk kuna yi mako? Tunda ba ku san ma'anarsa ba.
Na'am.
To me girman kai?
A an sani.
To me girman kai? In wani ya tambaye ka ya ce me girman kai?
Shi ne na faɗa yanzu.
Me?
Abin da aka Eh mana.
Yin gaskiya? Shikenan?
Abin da na sani kenan.
Ji da kai kai wani ne.
Ai kamar girman kai ne ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Kana ganin mutane ba za ka musu sallama ba.
To wannan yana daga cikin aka ce alkibru shine batarul haƙi wa gamdin nas.
Ji da kai kai wani ne shine girman kai.
Ko? Yin gaskiya da wulaƙanta mutane. Shine girman kai. Gaskiya ko ta wajen wata zo kai ba za ka karɓa ba, a isa an gaya ma. Ba a isa ka karɓi gaskiya ba, kana ganin ba wanda ya isa. Ba ka ganin kowa da gashi. Ko? Ba wanda ya isa ya gaya ma, wannan shine girman kai.
Na'am.
Sannan kuma da wulaƙanta mutane, kana ganin kowa a banza. Kowa bai isa ba. To wannan shine girman kai. Amma dan kayi tsaf, kayi ado, kayi waye, wannan ba za a ce kana da girman kai ba ko? Da sauransu. An fahimta? To shine kullum musmana mustakbirin, mai girman kai. Shi ma yana daga cikin wanda suke ahalin 'yan wuta. Aka ce duk wanda ya mutu akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai a tare da shi, ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga aljanna ba. Menene saɓon da aka fara yi wa Allah a duniya? Shine girman kai.
Na'am.
Ko? Eh, da aka ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblis astakbara wa kana minal kafirin, ko? Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa min iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ya ce wa mala'iku gaba ɗaya su yi sujjada ga annabi Adam. Allah ne bai ce ba. Ko menene inda Allah ya ce kai ai za ka yi, wajibi ne. Ku yi wa annabi Adam sujjada gaba ɗaya, duk suka yi gaba ɗaya. Sai dai Iblis yaƙi, shine aba wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin. To sai ya kasance daga cikin kafirai. Shi ne saban da aka fara saba wa Allah da shi, da girman kai. Saboda yana ganin ya zai ana khairun minhu khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Ai ni ne mafi alkhairi fiye da shi, an halicce ni daga wuta, shi kuma daga yanku aka halicce shi. Ya za a yi an halicce ni daga wuta, shi kuma daga tabo, in je in masa sujjada, in girmama shi, in yi wa in rusuna masa, in yi wa. To saboda haka ƙarshe Allah ya la'anci shi dalilin wannan. Kuma shi annabi Adam ai daraja ce. Allah ya ce astakbarta, mana inda Allah yake cewa lima mana ma khalaqta bi yadayya, ko? Eh, ma khalaqtu bi yadayya astakbarta an kunta min al-ali. Kayan girman kai abin da na halicce shi daga hannuna. Allah ya ce da hannunsa ya halicce shi. Tunda lokacin da za a halicci annabi Adam, kowace ƙasa sai da aka danko ta, aka danko yashi, aka danko farar ƙasa, aka danko wacce take baka, aka danko mai wacce take mai danko, aka hahaɗa. To sai aka cakuɗa, sai aka yi halittarsa. To daga nan shine ake samun mutane iri-iri, wani mai zafin kai, wani mai haƙuri ne, wani fari ne, wani baƙi ne, ko ya ɗau sano farar ƙasa. To saboda haka sai ake samun mutum fari, wancan kuma baƙi ne. To saboda haka wannan cakuɗa da aka sai ake samun nau'i nau'in mutane, Turawa ne, Larabawa ne, ko ga su nan dai yan Afirka da sauransu, sai a samu. Saboda duk kowa daga annabi Adam yake.
Na'am.
Ko kowa daga annabi Adam yake. Annabi Adam shine Abul bashar, baban ɗan Adam dukkaninsu. Da aka halicce shi, aka halicci tana na Hawa daga ƙarshen haƙarƙarinsa. To sai ake ta samun yaɗo, ake ta samun yaɗuwar al'umma gaba ɗaya. Ka je karanta watlu alaihim naba abni adama yanzu qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar. Karkashin wannan da kuma abin da yake suratul Nisa da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Lokaci ya riga ya cika, akwai ƙarin bayani idan Allah ya kai mu sati mai zuwa rai da lafiya za mu ci gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafi mana. Marasa lafiya gida da kana da magana ne? Na.
Kamar yanzu wanda yake yin saɓo kuma yana tuba ya koma cikin saɓon, ya mutu haka ne.
Na. Me tuba muzuru kenan ko? Ba tabbatar nasuwa ba. A ya danganta. Wani yana ƙoƙarin ya yi saɓon sannan kuma zuciyarsa ba ta so. Zai ji abin ya dame shi. An ce ma'ana annadam tauba ko?
Na'am.
Nadama ita ma kanta ai tuba ce. Mutum ya ji abu ya dame shi saboda saɓo, ya dinga kuka, ya dinga jin baƙin ciki, ya saɓa wa Allah. To sai ya zai tuba, hakikanin tuba na gaskiya ba ya cika komai na wannan tuba din. To sai shedan ya sake dilmiya shi ba a sarrafa, gobe ya sake aikata wannan sabon, ba wai dan ya raina Allah ba.
To in ya tuba Allah zai yafe masa, in ya sake koma ya tuba Allah zai yafe masa, in ya sake tuba Allah zai yafe masa. A ce ƙarshe kai ya dan adam ka aikata abin da kake so Allah ya yafe ma. Dalilin zuciyar da Allah ya gani da adam, shedan da yake rinjayarsa ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ba kuma an baka kafa ka je kai ta sabo ko ka ce ayi to tunda an ce ana yafewa ko bari in je in ta sabo. A'a, wannan yayi da zuciya mai kyau, ba turan mu tuba mu zuru ba ko ka yi ka sake koma yau in yayi abin da barra gobe zai sake koma. Ba irin wannan ka tuba taubatan nasuha, tuba wanda yake na haƙiƙa har ga Allah ka tuba. Idan aka sake samu ka sake fadawa, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a shine cewa ana iya yafe mutum zunubi. In yayi zunubi ya tuba ga Allah za a yafe masa. Sabanin wasu daga cikin khawarij da wanda suke mutazila suna ganin cewa kabira yana sa mutum ya fita daga musulunci, in mutum ya sabo ya kafirta kawai ba za a yafe masa. In ka sha giya ko kai zina, su a wajen su ba tuba, shikenan ka tafi. To saboda haka ba kamar abin da yake musulunci hakikanin aqida mai kyau ba, wanda ya tuba Allah zai yafe masa duk irin zunubin da duk girman zunubin da in ya tuba hakikanin tuba na gaskiya to Allah zai yafe masa. Ka gane ko? Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna muku musu. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna makoman mu baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci da yunwa da ake ciki Allah ka yaye mana. Allah ka mana ɗauki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka yaye mana da rashin tsaro da kuma dukkan rashin abubuwan rashin jin daɗi wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ka yaye mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.